Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Ɗanliti, akwai wani magidanci mai suna Malam Sani. Malam Sani yana zaune ne tare da matansa guda biyu, Hama da kuma Zulai. Malam Sani yana matuƙar ƙaunar Zulai, ta inda mutanen ƙauyen Ɗanliti suke kiran Zulai da Muha. Ita kuma Hama ba wani son ta yake yi ba, hakan yasa ake kiranta da Bora. Wata rana a yayin da Zulai take zaune a kan tabarma a tsakar gidansu, bayan Malam Sani ya shigo, sai ta fara kuka, sai take cewa da shi, "Haba Malam, tun ɗazu nake jin yunwa, amma ka ga Hama ta ƙi ta gama girka abinci, gashi cikina duk ya rarake." Sai Malam Sani ya kirawo Hama, sai yake cewa da ita, "Haba Hama, me yasa ba za ki yi da jiki ki girka wa Zulai abinci ba? Don me za ki bar min mata da yunwa? Shin ba na ce miki Zulai ita ce farin ciki na ba? Ba na ce miki idan na bar gidan nan ki yi mata biyayya a madadina ba?" Sai Hama ta ce da shi, "Ka yi haƙuri Malam, wallahi ba wai na ƙi in yi in girka wa Zulai abinci ba ne. Itacen ne na samo shi duk ruwa ya dake shi, hakan ya sa ya ƙi kamawa da wuri. Amma ai na riga na ɗora abincin tun ɗazu. Ina ta aikin hura wutar, itacen ne ya kama sai ya mutu." Sai Zulai ta ce da ita, "Da Allah malama, rufe wa mutane baki, makirar banza makirar wofi. Ƙarya kike yi wallahi, mugunta ce dai da baƙin ciki yasa kika ƙi ki gama girkin da wuri." Sai Hama ta ce da ita, "Ki yi haƙuri yaya, in Allah ya yarda yanzun nan zan ƙarasa." Sai ta tashi ta koma ta ci gaba da hura wutar da take yi. Bayan da Zulai da Malam suka zauna, sai Zulai take cewa da shi, "Malam, baka ji ba?" Sai ya ce da ita, "Ina jin ki Zulai." Sai ta ce da shi, "Shin Malam, wai matsalar rashin haihuwan nan tamu baya damun ka? Ni ma zan so a ce na ɗan ga ɗan yaro na ko kuma ƴar yarinya ta." Sai Malam ya ce da ita, "Haka ne Zulai, to in dai kuwa haka ne, in Allah ya yarda duk inda ake zuwa domin a nemo maganin haihuwa, zan je na nemo miki." Sai Zulai ta ce da shi, "Yauwa Malam, shi yasa nake son ka." Bayan da Malam Sani ya fita, sai ya samu wani abokin shi a gona, suka zauna suna hira. Sai yake cewa da abokin nashi, "Wallahi so nake yi in ga na samu maganin haihuwa. Zulai ta takura min da maganar ita fa haihuwa, ita haihuwa, ita haihuwa." Sai abokin nashi ya ce da shi, "To in dai kuwa haka ne, to an zo gurin. Za mu je gurin Malam gobe da nisa, a wajen shi zai baka maganin haihuwa, domin aikinsa tamkar yankan wuƙa yake. Yanzu sai ka saka ranar da za mu je." Sai Malam Sani ya ce da shi, "Haba abokina, wace rana? Abin da ake nema ya samu, ai yanzu kawai tashi za ka yi mu tafi." Sai ko ya tashi suka tafi gurin Malam gobe da nisa. Bayan sun je gurin Malam gobe da nisa, sai ya yi wa Malam gobe da nisa bayani. Sai ya ce da shi matansa biyu, amma matarsa ta farko ita kaɗai yake son ta haihu. Ta biyun kwata-kwata baya son ta taɓa haihuwa har abada. Sai Malam gobe da nisa ya ce da shi, "To shi kenan, babu matsala." Sai ya ɗauko mishi wani jan magani, sai ya danƙa a hannunsa, sai ya ce da shi, "Ungo Malam Sani, ka riƙe wannan maganin. Idan ka je gida, in kalarsa ta canja ya koma kore fatau, to ta daka shi, idan ya yi luƙi, sai ta zuba a ruwa, ta sa babban ɗan yatsanta na dama, ta karkaɗa maganin a cikin ƙwarya, sai ta shanye. In Allah ya yarda, wannan maganin ko kaza ce juya wacce ba ta haihuwa, in dai aka ba ta shi ta sha, to ina mai tabbatar maka da cewar za ta haihu." Sai Malam Sani ya wa Malam gobe da nisa godiya, sannan ya ba shi abin sadaka, suka tashi suka tafi. Bayan ya koma gida, sai ya tarar da Zulai a zaune. Sai Zulai ta sa kuka, sai take cewa da shi, Malam, ka ga fa tun ɗazu nake ta cewa da Hama ta je ta ɗebo ruwa, babu ruwa kwata-kwata a gidan nan. Gashi ina so in yi wanka, amma ta ƙi ta je ta ɗebo ruwa. Sai Malam Sani ya ce, ke Hama, fito ki je ki ɗebo ruwa. Sai Hama ta ce da shi, ka yi haƙuri malam, wai da so nake yi in fara ɗora maka abincin da za ka ci, sai na je na ɗebo ruwan. Sai ya ce da ita, biki ji ta ce miki wanka take so ta yi ba? Ko so kike ta zauna tana ta jin zafi a jikinta? Malama, shige ki tafi ɗebo ruwan nan. Sai Hama ta ɗauki tulunta na ɗebo ruwa ta fita. A hanyar da ta fita, sai ta ji malam yana cewa da Zulai, to albishirinki Zulai, matsalar haihuwa da in Allah ya yarda ta zo ƙarshe. Na je gurin malam gobe da nisa, na karɓo miki magani. Ya ce ki jiƙa wannan maganin, ki sha a ruwa. In Allah ya yarda, haihuwa kan kin riga kin samu. Sai Hama ta laɓe ta, sai ya ce da ita, kin ga Zulai, ɗebo ruwan nan ki jiƙa maganin nan akan idona ki sha ina kallon ki. Sai Zulai ta ɗebo ruwa, ta zuba maganin ta sha, sai dai ya ɗan yi mata ɗaci. Hakan ya sa ta kasa shanye shi gaba ɗaya, sai ta rage ɗan kaɗan. Bayan malam ya tafi gona, ita kuma Zulai ta shiga ɗaki, sai Hama ta salallaɓo ta salallaɓo ta ɗauki wannan ragowar ruwan ƙoƙon ta samu ta sha. Bayan wasu ‘yan kwanaki, sai ga Zulai ta fara yin laulayin ciki, ta inda ta riƙa yin sangarta iri-iri. Sai Malam Sani yake cewa da Hama, Hama, Hama! Bayan da Hama ta fito, sai yake cewa da ita, to kin ga dai yanzu Allah ya yarje, Zulai tana ɗauke da juna biyu. Saboda haka, tsinke idan kika bari ta ɗauke a cikin gidan nan Hama, wallahi ban yafe miki ba. Sai Hama ta ce da shi, insha Allahu malam, ba zan taɓa bari ta ɗauke ko da tsinke ba, zan kula da ita sosai. A lokacin da yake yi wa Hama wannan maganar, sai Zulai ta ce da shi, Malam, bakina ba daɗi, ko zan samu gauta in ci? Sai malam ya ce da ita, ƙwarai kuwa, duk da yanzu ba lokacin gawasa ba ne ba, amma duk inda gawasa take, dole na je na samo wa gimbiyata. Sai ya tashi ya shiga cikin ƙauye, sai gashi kwa ya dawo mata da gawasa. Bayan wasu ‘yan kwanaki, a lokacin cikin Zulai ya riga ya fara girma, sai ga Hama ita ma ta fara laulayin ciki, tana ta kware-kwaren amai da sauran jinyoyi kala-kala. Sai ga Malam Sani ya dawo, sai yake cewa da ita, Hama, wane rashin mutunci ne yasa har yanzu biki gama abinci ba, kin bar mai ciki da yunwa? Sai Hama ta ce da shi, ka yi haƙuri malam, ba na jin daɗi ne, tun safe in ban da amai da zazzaɓi ba abin da nake yi. Sai Malam Sani ya ce da ita, wallahi ba amai da zazzaɓi ba, ko me kike yi sai kin je kin yo ice, kin zo kin ɗora wa Zulai abinci. Duk da ciwon nan da Hama take yi, amma haka ta fita yo icen nan, ta zo ta girka wa Zulai abinci. Zulai tana ɗanɗana loma ɗaya biyu, sai ta furzar da abincin, sai take cewa da shi, haba malam, so take yi cikin da muka samu da wahala da ƙyar ya zube? Ta ya za ta yi min wannan abinci ba daɗi babu daɗaɗawa? Sai ya sake kiran Hama, sai ya ce da ita, Hama, me yasa kika yi mata abinci mara daɗi? A lokacin Hama har kakkarwar zazzaɓi take yi. Da ƙyar ta iya cewa ka yi haƙuri. Ta tashi ta koma ɗaki ta kwanta saboda yanayin zafin zazzaɓin da yake damunta. Bayan ta tafi ne, sai Zulai take cewa da Malam Sani, Malam, ban fa fahimta ba, anya kuwa ba ciki ne da Hama ba? Na ga alamun juna biyu fa a tattare da ita. Sai Malam Sani ya ce da ita, haba ke kuwa Zulai, wannan wane irin mugun fata ne? Ai sai dai baƙar ƙaddara ni Malam Sani in haɗa jini da Hama. Allah ya kiyaye. A kwana a tashi babu wuya, sai gashi har cikin Hama ya girma, ita kuma Zulai har ta haifo santaleliyar ɗiyarta mace. A lokacin da ƙannen Zulai suka zo, sun ɗebo kayan ƙarnin haihuwar za su wanke. Sai Malam Sani ya ce da su, haba ƙannena, ina ku ina aiki ga mu da mai aiki a gida. Hama, Hama, fito ki wanke waɗannan kayayyakin.
Haka nan Hama ta fito da tsohon ciki, da ƙyar take tsugunawa. A haka nan ta wanke wa'innan kayayyakin ta shanya. Sannan Malam Sani ya umarce ta da ta ɗora wa Zulai ruwan da za ta gasa jikinta. Da ƙyar ta iya ɗora ruwan nan, ta lallaɓa da ƙyar ta koma cikin ɗakinta. Washe gari sai ga naƙuda ta kama Hama, amma Malam bai kira mata kowa ba, haka nan ya ƙyale ta, yake cewa da ita, "Ai wallahi sai dai da ke da ‘yar ɗaki ta cikinki ku mutu, amma ba zan taɓa zuwa in kira miki wani ya yi jinyar ki ba." A lokacin da yake wannan maganar ne sai ga mahaifiyarsa ta shigo, sai ya gaya mata halin da ake ciki. Sai ta ce da Hama, "Munafuka, ba an ce ba a son a haihu da ke ba kin kafe ke sai kin haihu? To wallahi sai dai ki mutu, ba wanda zai kula da ke." Bayan sun shige gurin Zulai, sai ga ‘yar uwarta nan ta zo domin ta duba ta. Sai ta tarar da ita tana cikin hali na naƙuda. Haka nan ta zauna ta karɓi haihuwar. Bayan ta haihu, sai take cewa Malam an samu ɗiya mace, a ɗan samo mata ganye domin za ta gasa mata jiki. Sai Malam Sani ya ce da ita, "An gaya miki ina so in haihu da ‘yar uwar taki ne da zan je wani nemo ganye? To wallahi babu inda za ni, sai dai ta riɓe, kada Allah ya sa ki gasa mata jikin." A lokacin da mijin yayar tata ya zo ganin ‘yar jaririyar, sai ta gaya masa don Allah ya samo musu ganye za ta gasa wa ƙanwar ta jiki. Haka nan kuwa ya je ya samo ganyen nan, ta samu ta gasa wa ƙanwar ta jiki. Sai ta shiga rumbun Malam Sani ta ɗebo gero domin a riƙa damawa Hama tana sha. Sai Malam Sani ya fito tsakar gida yana ta sheƙa masifa, sai yake cewa da su, "Wannan wani irin ɓarayi ne da rashin mutunci da son sata, haka kawai an shiga rumbuna duk an rarake min rumbu. Don me don an yi wata haihuwa ta banza ta wofi da ba son ta nake yi ba, za a riƙa shiga min rumbu ana ɗebo mini gero? To wallahi duk wacce ta ƙara shiga min rumbu ta ɗebo min gero, wallahi sai na yi shari'a da ita." Sai yayar Hama ta fito sai take cewa da shi, "Haba Malam Sani, wannan wani irin rashin mutunci ne? Don an ɗebi ɗan gero an dama wa matarka da ta haihu, shine za ka zauna kana wannan rashin mutuncin? Ita Zulai da ta haihu ina har naman gashi ka riƙa siyowa ana gasa mata." Sai ya ce da ita, "To ‘yar hassada, ‘yar buƙulu, wato idonki yana kan abin da na yi wa matata, ke har za ki haɗa ma Zulai da wannan ruɓaɓɓiyar ƙanwar taki? To wallahi na gaya muku, kan wacce ta ƙara shigan min rumbu ta ɗebo mini gero wai da ta dama wa ‘yar uwarta. Idan ta ga dama da ita da ‘yar da ta haifa su mutu." Sai ya shige ya yi ficewarsa. Babu yanda yayar Hama ta iya, sai mijinta ta sa ya riƙa kawo musu hatsin da za su yi kunu da kuma abincin da za su dafa su ci. Sai yayar tata take cewa da ita, "Haba Hama, wallahi mijin nan naki baya ƙaunarki, baya son zama da ke. Me zai hana ki haƙura da auren nan, ki biyo ni mu je ki koma gidana, ki yi tarbiyyar ‘yarki a can. In Allah ya sa kin yi idda, sai ki samu wani mijinki aurenki." Sai Hama ta ce da ita, "Ki yi haƙuri yaya, babu inda zan iya tafiya, biyayyar aure nake yi, wata rana sai labari." Sai yar ta ce da ita, "To ai shi kenan, tunda kin ji kin ga za ki iya, ni dai kin ga tafiyata, ba zan iya zama a baƙin gidan nan mara daɗin zama ba." Sai ta tashi ta yi tafiyar ta gidanta. Tunda dama Hama ta riga ta yi 40. Bayan yaran nasu biyu sun yi wayo, sai duk laifin da ‘yar Zulai Ladiyo ta yi, sai a laƙala wa Uwani, ‘yar Hama, a ce ita ce ta yi. Kuma ko da Malam Sani ya san laifin na ‘yar Zulai ce, amma haka zai kama ‘yar Hama ya zane mata jikinta. Kullum kullum a cikin wannan halin ƙunci da bautuwa ‘yar Hama take ciki. Kullum ba ta da aiki sai dai Zulai ta harhaɗa kayan talla ta ɗora mata. A kwana a tashi ba wuya, sai kullum sai Ladiyo ta riƙa sharɓa fitsarin kwance. Sai mahaifiyarta ta tashi da sassafe, sai ta ɗauke ta daga kan tabarmarta, sai ta maida ta kan tabarmar Uwani. Hakan ya sa ake cewa Uwani ce take yin wannan fitsarin kwancen. Aka tsangwama wa Uwani. Sai Malam Sani ya kirawo Uwani sai yake cewa da ita, Dole ne ki je ki wanke wannan tabarmar taki a kogin ruwan Bagaja. Domin wannan zarni da ɗoyi irin na fitsarin nan naki, babu wani ruwa da zai wanke shi idan ba ruwan Bagaja ba. Hakanan Uwani ta zauna tana ta faman kuka, tana roƙon shi Allah Annabi da ya yi haƙuri ya ƙyale ta, domin bata san hanyar da za ta bi ta kai ta ruwan Bagaja ba. Sai ya ce da ita, ai wallahi sai kin je kogin ruwan Bagajan nan, sai dai idan kin tafi ki mutu a hanya. Babu yanda Uwani ta iya, hakanan ta ebi wannan tabarmin na fitsari, ta tafi hanya. Ta ci tafiya, ta ci tafiya har ta gaji. Kullum a hanya take kwana ta tashi, babu ci babu sha. Sai ga wata aljana a lokacin da Uwani take zaune a wannan dajin, sai ga wata aljana nan ta fito. Sai ta ce da ita, yarinya, don Allah taimaka min da ruwa, ƙishirwa nake ji, gashi na yi nesa da ruwa. Sai Uwani ta ce da ita, ki yi haƙuri baba, wallahi ni ma ƙishirwa nake ji, gashi guzurina ya ƙare, kuma babu ruwa a nan kusa, bare na je na ebo miki. Sai tsohuwar ta ce da ita, haƙiƙa yarinya kina da ladabi da biyayya, sannan kuma kina da kyan hali. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ni ba 'yar adam ba ce, aljana ce ni. Sai Uwani ta firgita, sai aljanar ta ce da ita, a'a Uwani, kada ki firgita, ni ba zan taɓa cutar da ke ba, sai dai ma na taimake ki. Idan kin je ruwan, kafin ki je ruwan Bagaja, za ki tarar da kogin alkaki. Zai yi miki bismillah da ki zauna ki ci, amma kar ki ci. Idan kin wuce kogin alkaki, za ki je kogin kaji, shi ma zai yi miki tayin da ki zauna ki ci, kar ki sake ki ci. Idan kin je kogi na gaba, za ki je kogin zuma. Idan ya yi miki tayi da ki zauna ki sha zuma, kar ki sha, ki yi gaba. Sai Uwani ta ce da ita, shi kenan baba, in Allah ya yarda ba zan ci komai a kogunan nan ba. Bayan ta tafi, sai ta zo kogin alkama, sai ta ce, kogi kogi, ko kai ne ruwan Bagaja, bagajar gayya ta ɗan sarki, domin kai ne aka aiko ni in wanke in dirje a ruwan Bagaja. Sai kogi ya ce da ita, a'a yarinya, ni ba kogin ruwan Bagaja ba ne, kogin alkaki ne. Idan kina da ra'ayi, zauna ki ci ki ƙoshi. Sai Uwani ta ce, a'a na gode, ni ruwan Bagaja nake nema. Sai ta ƙara gaba duk da irin yunwar kwa da take ji. Hakanan ta je kogin kaza, shi ma ya ce ba kogin ruwan Bagaja ba ne, ya yi mata tayi amma ta ƙi ɗanɗanawa. Sai ta je kogin zuma, shi ma ya yi mata tayi amma ta ƙi yarda ta ɗanɗana. Tana ta tafiya, tana ta tafiya, har ta ƙaraso kogin ruwan Bagaja. Sai ta ce, kogi kogi, ko kai ne ruwan Bagaja, bagajar gayya ta ɗan sarki, domin kai ne aka aiko ni in wanke a ruwan Bagaja. Sai kogi ya ce da ita, ƙwarai kuwa yarinya, ni ne kogin ruwan Bagaja, zauna ki wanke kayanki. Bayan ta wanke kayan, sai kogin ruwan Bagaja ya ce da ita, to yarinya, ki juya bayanki kaɗan, za ki ga wasu ƙwayaye guda biyu, da babba da ƙarami. Ki ɗauki ƙaramin ki yi magana, ki ce in fasa. In kika ji shiru har sau uku, sai ki fasa. Idan kuma kika ji an yi magana, to ki ƙara gaba inda babu komai a gurin, ki ƙara cewa in fasa, har dai sai kin ji shiru sannan za ki fasa. Sai Uwani ta ce da shi, to shi kenan insha Allahu. Sai ta duba bayanta, sai ko ta ga wannan ɗan ƙaramin ƙwan, sai ta ɗaga shi ta ce, in fasa, sai ta ji shiru. In fasa, ta ji shiru. In fasa, sai ta ji shiru har sau uku. Sai kwa ta fasa wannan ƙwan. Tana fasa shi kuwa sai ga ɗan sarki ya zo wucewa ta daidai wannan gurin. Ai ko ya ga yana son Uwani, sannan aka ɗora ta a kan doki, ya maida ta har gida, sannan aka ɗaura musu aure ita da ɗan sarki, ta koma gimbiya, ta koma rayuwa a gidan sarki. Bayan da Zulai ta ga abin da ya faru da Uwani, sai ta fito take cewa da Malam Sani, Malam Sani, a gaskiya fa wannan arzikin da kaga Uwani ta samu, arzikin Ladiyo ne, domin Ladiyo ce take yin fitsarin kwance ba Uwani ba.
Saboda haka ita ma za ta je ta wanko tabarmarta ta fitsari, ko za ta dawo mana da arziki irin na Uwani. Sai Malam Sani ya ce da ita, to shi kenan, tun da haka kika gani babu matsala, ta je ta wanke. Sai ta ɗauki ta haɗa mata tabarmi ta tafi kogin ruwan Bagaja. Bayan ta yi nisa sai ta ƙara haɗuwa da wannan tsohuwar aljanar wacce Uwani ta gamu da ita. Sai tsohuwar ta ce da ita, don Allah yarinya, ko za ki san mini ruwa na sha? Sai Ladiyo ta ce da ita, don Allah tsohuwa rufe min baki, kin ga na yi kama da wacce zan taimake ki? Wallahi ko ina da ruwan ba zan san miki ba bare ba ni da shi. Sai tsohuwa ta ce da ita, amma yarinya ba ki da hali mai kyau, amma duk da haka zan taimake ki. Idan kin yi gaba kafin ki ƙarasa kogin ruwan Bagaja, za ki tarar da kogin alkaki, kogin kaza da kogin zuma. Kar ki sake ki ɗanɗana ko da abin ɗaya daga cikinsu. Sai Ladiyo ta ce da ita, tabɗi, ka ga muguwar tsohuwa, za ta cuce ni ta kai ni ta baro. Yanda nake jin wannan yunwa, in ga alkaki, in ga kaza, in ga zuma, ki ce kar in ci? Wallahi sai na ci komai na ƙoshi. Sai tsohuwar ta ce da ita, to shikenan yarinya, ki yi yanda kika ga dama. Sai tsohuwar ta ɓace abinta. Bayan Ladiyo ta ci gaba da tafiya, sai ta zo wani ƙaton kogi, sai ta ce da shi, kogi kogi ko kai ne ruwan Bagaja, bagajar gayya ta ɗan sarki, domin kai ne aka aiko ni in wanke a ruwan Bagaja. Sai kogi ya ce da ita, a'a yarinya, ni ba kogin ruwan Bagaja ba ne ba, ni kogin alkaki ne. Idan kina da ra'ayi, bismillah zauna ki ci ki ƙoshi. Sai kwa Ladiyo ta zauna ta ci wannan alkakin ta ƙoshi. Sai ta ƙara gaba, ta tarar da kogin kaji, nan ma ta zauna ta ci ta ƙoshi. Da ta ƙara gaba, ta tarar da kogin zuma, shi ma ta zauna ta ci ta ƙoshi. Bayan ta ƙara gaba, sai ta zo kogin ruwan Bagaja. Bayan kogin ruwan Bagaja ya ce da ita ta samu ƙwai babba, kar ta fasa, ta samu ƙaramin ta fasa. Sai Ladiyo ta ce da shi, caɓɗijan, ta yaya ma ina kallon babba zan fasa ƙarami? Ai duk inda babba yake ya fi ƙarami, wallahi babban zan fasa. Sai Ladiyo ta ɗauki wannan ƙatoton ƙwan ta fasa, ta ce, in fasa? Sai ta ji an ce, fasa fasa mu sha ruwan ƙwai. Ta ƙara, in fasa? Ta ji an ce, fasa fasa mu sha ruwan ƙwai. Ta ƙara, in fasa? Ta ji an sake cewa, fasa fasa mu sha ruwan ƙwai. Ai ko sai ta totsa wannan ƙwan ta fasa shi. Tana fasa shi kuwa sai ga ɗan sarkin kutare ya zo wucewa. Ai ko aka ɗora ta a kan jaki aka tafi da ita har ƙauyensu. Sannan aka ɗaura mata aure da ɗan sarkin kutare. Mahaifiyarta Zulai kuwa tsabar baƙin cikin abin da ya faru da ‘yarta, a nan take ta haukace, ta bi titi tana ta faman hauka. Shi kuwa mahaifinta Malam Sani sai ya zauna da mahaifiyarta Hama, yake ba ta haƙuri, yake cewa da ita, ki yi haƙuri Hama, a duniyan nan duk abin da ka shuka, walau khairan walau sharran, wallahi tun a duniya sai ka girba, sannan duk abin da ka yi kanka ka yi wa, saboda haka ina neman afuwarki, wallahi ina son ki, tsoro ne yasa nake miki duk abin da nake miki, ban isa in tanka ba, don Allah ki yafe min. Sai Hama ta ce da shi, babu komai malam, dama ni ban riƙe ka ba, kuma na yafe maka duniya da lahira, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wannan shi ne ƙarshen labarin, sannan kuma shi ne ƙarshen duk wanda ya yi haƙuri, ya jure, ya zauna tsakaninsa da Allah, sannan kuma ƙarshen da ya kasance ƙarshen Zulai shi ne ƙarshen duk wani mugu mara tsoron Allah, sannan mai son ya cutar da wani. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.